Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Hassan Makeup ya shiga rikicin bidiyon tsiraicin Best Choice na Sadiya Haruna. Mai wushirya ya so ya sa Aisha Najamu a rami. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya tsunduma tsundum cikin rikicin da yake faruwa tsakanin Best Choice da kuma 'yan balaja'un TikTok wanda suke so su kai wa Sadiya Haruna wanki ya kai mata dare. Lalle wannan abu da yake faruwa dai, abubuwan dai babu daɗin ji, domin a halin yanzu abubuwan fa sun ƙi taɓuwa. Saboda halin yanzu fa Hassan Makeup ya rantse sai ya ɗau fansa akan abun da aka yi wata. Lalle Hassan Makeup ya nuna goyon bayansa 100% kan Sadiya Haruna akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a tsakanin nasu. Ya nuna goyon bayansa 100% inda ya kira ga jama'a da su goyi bayansu, sannan kuma duk wanda suka aikata musu wannan abu zai yi maganin su. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure don na mana subscribe.
Sadiya Haruna ta da ta ba da ruwa, kuma wallahi wallahi ba bai kamata a cikin ku. Ba bai kamata a cikin ku, saboda ko banza Sadiya Haruna ta gina gida, ita fara gina uwarta gida, ta sa uwarta a ciki dan tana son uwarta wadda ta ahe ta, ma'ana ta kai uwarta Makka, ta kai ubanta Makka, har kana ta sai da ta kai Makka, ta kai wasu ma ballanta na wani. Duk hasar da kuma Sadiya Haruna, wallahi a banza kuka yi, saboda Sadiya Haruna a cikin gidan mijinta take, a cikin gidan kanta take, ba gidan wani ba. Kuma gidan da Sadiya Haruna ta gina, wallahi ko allu albarka, ko allu bai da shi gidan da Sadiya Haruna ta buga kenan, ko daga nan ta da ta ba da ruwa, ballanta na kuce wani wando dan banza wata sai ma mijinta wando, wata ta batta da aiki sai zuwa Saudiya ta sai da ta kashi, wani ta kashin da kuɗi ake sai shi, amma wani ta kashin kyauta ake kallon shi. Billahi lazi, wani irin gindi ne mu gani ba a social media an yi raban shi. Na ji kun yi habe kuna cewa duk wanda zai shiga ni Sadiya Haruna ta waje na ci, kuma an zage ta, na ci zagi. Duk uban da wasa na wasa, duk uban da wasa ba sai a yi ta ture ladi in dama dama ku suke so a yi, sai a dama muga ni da ku uban wa zai sha warau. Ko ce ya Hausa ka in shiga tarayya uban ku zan shiga, in ba tarayya Sadiya Haruna ba zan shiga. Tarayya uban wani zan shiga in ba tarayya Sadiya Haruna? Kawan bakin ka dole in shiga. Kuna ji, Sadiya Haruna ta wace, Sadiya Haruna ta tafi garin Maka ta min addu'a, shi ma ana bakin ciki. To billahi la ilaha na raka na ba da ruwa, kuma na sha da kuke da ni kuke ba da uban kowa ba. To duk wanda ya shirye yin buru uba, ku zo mu dama. Babu wanda ke tsoro a cikin kuranka kaf din, saboda na ce muku ni habe sirri nake, ba da ku ba nake, ba da ku ba nake, ba da ku ba nake. To tunda dama dama kuke so ayi, ku zo mu dama ku ga dan ku tsun kuwa zai sha horau horau. A cikin ku babu wanda nake jin tsoro, a cikin ku babu wanda ma ya ga baki da shi. A cikin ku kowanne duk magana ɗayan ku kowanne akwai amsar ta. Na rantsa da girman Allah, a cikin ku babu wanda bana iya ba. Kowanne na san magana da zan gaya mishi. Billahi allazi la ilaha illa, magana ɗaya na gaya mutum sai ya shekara iya nadama tsakanin da Allah da Annabi. Na ce ba da ku ba nake, ba da ku ba nake. Shi na ga laifin ku da kai habeci da ni kuke saura ko. To wai kaga bidiyon mijin Sadiya Haruna, mijin Sadiya Haruna mi yayi, mi yayi mijin Sadiya Haruna Bestos, ma'ana Bestos mi yayi? Kun rantse yau na ce ban na bidiyo, kun rantse sai kun sa na bidiyo. Aiki nake yi, ni ba zan banza ma nake yi, ban dogara ba da wani ha. Aiki nake yi, aikin kayana nake. Mijin Sadiya Haruna mi yayi a wannan? An mi za aiki, an mi za ku ci akan shi. Shi da Sadiya Haruna saboda ta gashin gidan mata ba mara ba. Kuma in mi za ku wadi akan ta yanzu ta fara san mijinta, in mi za ku wadi akan ta yanzu ya fara san matar shi. Masu bakin ciki sai dai in mutuwa suke su mutu dan me cin uwarsu, sai dai in mutuwa suke su mutu. Na ce yau aiki nake yi, amma an san dole sai na yi aiki. An mutuwa za su yi da an yi kubir.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya yi niyan ya sa Aisha Najamu a rami, inda yake ta ingiza ta akan wani faifan bidiyo da suka gudanar a shafinsu na TikTok. An dai ji Idris Mai Wushirya na gaya wa ita Aisha Najamu kan wasu gulmace-gulmacen su dai na 'yan TikTok, kan akwai abubuwan da yake so ta yi masa, amma kuma ta basar ta ƙi yin magana. An dai ji maganganun da yake kan cewa yana so zai siyi mota fa, ya za a yi ne, da sauran wasu abubuwan da zai saka a zargi Aisha Najamu da shi kansa Mai Wushiryan, amma kuma ta yi dajin. Wanda hakan ya saka muka leƙa comment section, inda muka ga mutane da yawa suna ta cewa bai kamata yi da yi wannan abun ba, saboda yana so ya shuna mata kashin kaji, bayan dama yanzu 'yan Kannywood ana musu kallon ganga babu rufi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kin san menene? Wallahi Allah so nake in sai da oda ta guda ɗaya in sai irin motar ki. Kin ji Aisha?
Ke ma fa akwai bashin nan akan ki fa. Eh? Ko babu? Wallahi Allah so nake in sai da oda ta guda ɗaya. Eh? Dan manzon Allah ya za a yi? Wallahi mota nake so, na gaji da ƙaryan nan, na umarci in sai da yanzu oda ta guda ɗaya. Duk da dai ina shaye-shaye ma, idan na ma sai da ita, kin gane? Ina shaye-shaye, in na sai da oda ɗaya za a iya samun matsala wata ran. Amma dai na umarce in sai da ita ni in mallaki motar dai. Kamar biki fahimci damuwata ba fa. Aisha. Ko kurciya zaki mun?
Mota tunda ba ta za ka iya sauka?
A in sauka? Za ki aikata yar kunama, ai ba abin da ban mike ba a rayuwa.
Sai da kai.
Nai sai da ke.
Kunama ba za ya fi.
Sai da ke.
Za ka iya fita?
Sista 200,000 400. Sai da kai Hassan Makeup. Ga mutuniyar fa. An ce ganin bayan ki sai in kin juya haka ko? Wai an ce kina ci da ni, na shine nace to ai karamar mace, ai shine nace ke dakata, ai ba ta ne ba haka ba. Ta ne karamar mace ba za ta iya riƙe mai shirya ba wallahi. Karamar mace ba za ta iya riƙe ni ba wallahi. Kin yi jihadi fa. Kin ci da ni, kin ci da mahaukaciya. Ke dukkin mana rana. Sai da ke. Na fito gudu ibinin kuma har yanzu ba kasuwa. Kin ga Lagos ba ta yi min kasuwa ba, Abuja ba kasuwa, kutumar bura uba. Kai matsala. Bawan Allah, dan Allah ka zo wallahi ko sau uku ne kai. Ba kasuwa. Bawan Allah ni dan Allah dan Annabi ka zo, ko kyauta ne ka biya min kuɗin ɗaki. Sunana Nunkumani. Ƙanin Hassan Makeup. Ni sunana Ashir Makeup. Ni ma daga yanzu zan dinga yawo da hoda. Sunana Ashir Makeup. Hassan, gaskiya yau daga yau ka daina siyo mana irin wannan hoda, ka gani da na shafa. Bata fito ta nan ba. Ina wacce kake shafa ta kan hancin nan ta ƙara tsayi? A tattare da ni.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa Hassan Makeup ya shiga rikicin bidiyon Best Choice da aka bankaɗo mijin Sadiya Haruna, wanda a halin yanzu fa ake ta rikici a kansa. Hassan Makeup dai ya bayyana cewa yana goyon bayan Sadiya Haruna, sannan kuma wannan bidiyo da aka bankaɗo ba wani abu ba ne a gurinsa, saboda ba kama Best Choice aka yi da wata suna lalata ba. Lallai Hassan Makeup ya gargaɗi waɗannan 'yan duniya wanda suke so su kashe wa Sadiya Haruna aure. Kana kuma kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya so ya jefa Aisha Najamu a rami, inda yake ƙoƙarin ya tusa mata wani magana a baki domin ta faɗa, wanda hakan shine ya jawo cece kuce a TikTok, inda mutane a comment section suka ce ba sa buƙatan yin wannan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.